Mu dai ba buƙatar mu duniya ko kuma mu ɗibi haƙƙin mutane ba, amma muna son musamman a ce yau kana kusa da mai girma shugaban ƙasa, kai da kai aka yi gwagwarmayan nan, saboda kai ka san shawarwarin da zaka bayar wa'annan al'umma ga halin da suke ciki. Amma dama inda aka ɗauki mukamin da aka ba fa al'umman ne a gaban su ba.
Idan na fahimta, kun yarda da cewa al'umma suna cikin hali na matsi a gwamnatin ku ta jam'iyyar APC?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. So kuma a sakamakon ai duk irin wannan damar ce da ba amfani da ita ba, an yi amfani da mutane 2023, ka auna ka gani da ƙuri'a nawa aka samu rinjaye aka kada abokan adawa, ƙuri'a nawa ce kwata-kwatanta. To yanzu kuma a lokacin mutane suna ganin gwara da da yanzu akan yadda mutane suke walwalar rayuwarsu. To kuma aka zo waɗanda duk suka tattaro wannan ƙuri'ar su an ajiye su a gefe, ba don komai ba ko don mu ba mu da kuɗi, tunda mun fahimci cewa mukaman nan ma siyansu ake yi. Bari ma in gaya maka dai, ni mu yan jam'iyyar APC ne, mun san sirrinta. Akwai abubuwan da muke shiru ba ma san mu faɗa, tunda mu ne dai muna nan, mu yan jam'iyyar APC ne, mu muka wahalta mata, da mu aka kafa ta. Amma an zo an kafa, ana ɗebo kowanne tuma da kowanne ɗan fasa-fasa mu shaƙwai, ana ɗaukan mukamai ana basu. Mu ko muna nan zaune kullum muna tuni, muna mun yi haƙuri. To saboda haka yanzu fa haƙurin mu ya fara ƙarewa a siyasance.
Idan aka ci gaba da tafiya haka, ba a yi muku wani abu wanda kuke tunani ba, a matsayinku na ƙungiya guda, me kuke tunanin za ku yi?
Abubuwan da za mu 'yan jam'iyya ne, za mu iya zama jakin maginiya sai mun so a ci kasuwa. Kuna tare da Alhaji Sale Umar, shugaban ƙungiyar Mandate Group na jihar Kano, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yusuf Garba Ali, tsohon MD na Unipetrol kuma tsohon shugaban jam'iyyar APP na ƙasa. Wato mun dawo ne mu sake yin tuni ga shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Ahmed Bola Tinubu game da alkawarin da yi wa wannan ƙungiya tamu ta Mandate Group, wanda tafiya ta yi nisa har yanzu dai ba mu samu sakamako ba don komai ba. Wannan ƙungiya mun yi aiki wanda shi ya sani, kuma wanda yake tare da shi ma mai kusan bai shawara a fannin tsaro, mai girma yayana Malam Nuhu Ribadu, shi ma ya san da wannan aiki namu 100%. To amma har yanzu muke da tuni akan wannan tsammani da muke ta yi, ba don komai ba lokacin buƙata fa ya dawo. Kuma mu ɗin nan da muka yi aikin nan, mutane wasu muka sa suka zaɓe shi, mu ɗin ba a yi mana komai ba. Da me za mu koma gurin mutane?
Kamar wane tuni kuke yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed?
Muna wa shugaban ƙasa tuni na manta da ida zai ba mu dama mu ma mu ba da gudunmawar mu a cikin wannan kunshin gwamnati, ba don ko ba mu ma muna da shawarwari, muna kuma da ganin abubuwan da za mu ba da shawarwari wanda idan an yi za a samu gyara, za a samu ci gaba. Abin da nake so ka sani, a yanzu nan halin da muke ciki, jam'iyyar APC ta rasa grassroot, ba ta da grassroot.
Duk wannan 'yan jam'iyya da ake da su, a iya cewa an rasa 'yan jam'iyya.
Ai wannan 'yan jam'iyya da ya gani duk holoko ne, ba masu jama'a ne ya ɗauki mukami ya ba ba. Gaskiya ne mamaki yadda mai girma shugaban ƙasa ya manta da waɗanda suka yi aiki, suka jawo jama'ar da suka zaɓe shi. Ba don ko ba mu muka shiga lungu da saƙo, mu 'yan dangwalen nan masu ƙuri'a ɗaiɗai mu suka sani. To a yanzu an ɗauki wanda suka wanke riga da sitati aka ba su mukami, ba su da jama'a. Amma shugaban ƙasa ba zai gane ba sai zaɓe ya zo an rasa ƙuri'un. Mu ko ba ma so a ce an zo an yi zaɓe an faɗi a ce dama ko kuma ba a so hakan ba.
Amma watakil waɗanda kuke zargin cewa an ba wa mukami sun shiga ko sun ba da gudunmawar da ake ganin cewa kamar ku ko ku ba ku bayar ba, shi yasa hakan ta faru.
Ba haka ba ne. Waɗanda aka ba mukami wanda muka yi ta ƙorafi a kansu, musamman irin su Daniel Bwala, Bianca Ojukwu, ba su da mutane, ba su zo da kowa ba. Ba taimakon mai girma shugaban ƙasa za su yi ba, ba taimakonsa za su yi ba. Saboda haka mu mun san suwaye wanda za su nemo jama'ar da za a zaɓi mai girma shugaban ƙasa a karo na biyu. Amma yanzu misali mu jama'an nan fa wasu dan mu suka yi, Wasu mu muka wayar musu da kai, muka gaya musu alkhairin mai girma shugaban ƙasa suka zaɓa. To an zo an samu akasin haka, wanda mu muna ganin rashin mu ba a ba mu dama mu ma mun matso kusa da gwamnatin mu ba da shawarwari wanda za a aiwatar da abubuwan da jama'a za su ce Allah san barka.
Kamar wani irin damarmaki kuke nema a baku wanda za ku iya bawa jam'iyyar APC abubuwan da ka faɗa?
Alhamdulillah, mu dai ba buƙatar mu duniya ko kuma mu ɗibi haƙƙin mutane ba, amma muna son musamman a ce yau kana kusa da mai girma shugaban ƙasa, kai da kai aka yi gwagwarmayan nan, saboda kai ka san shawarwarin da za ka bayar wa'annan al'umma ga halin da suke ciki. Amma dama inda aka ɗauki mukamin da aka ba fa al'umman ne a gaban su ba.
Idan na fahimta, kun yarda da cewa al'umma suna cikin hali na matsi a gwamnatin ku ta jam'iyyar APC?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To kuma a sakamakon ai duk irin wannan damar ce da ba amfani da ita ba, an yi amfani da mutane 2023, ka auna ka gani da ƙuri'a nawa aka samu rinjaye aka kada abokan adawa, ƙuri'a nawa ce kwata-kwatanta. To yanzu kuma a lokacin mutane suna ganin gwara da da yanzu akan yadda mutane suke walwalar rayuwarsu. To kuma aka zo waɗanda duk suka tattaro wannan ƙuri'ar su an ajiye su a gefe, ba don komai ba ko don mu ba mu da kuɗi, tunda mun fahimci cewa mukaman nan ma siyansu ake yi. Bari ma in gaya maka dai, ni mu yan jam'iyyar APC ne, mun san sirrinta. Akwai abubuwan da muke shiru ba ma san mu faɗa, domin muna ganin idan har aka ce mu zo kusa mu ba da shawarwari za mu bayar, amma tun da muna ganin ka ba a buƙatar shawarinmu, to mun san cikin sirrin jam'iyyar APC mukamin nan ma sai da su ake yi. Idan ba sai da su ake ba, ya za a riƙa ɗauko waɗanda ba su da muhimmanci, ba su ba da wa tafiyar gudunmawa ba, ba kuma za su iya ba ta gudunmawa ba, idan ana ganin suna da wani abu a hannunsu, shi sa ake ɗaukar mukama ake ba su. Yaushe ne za a dawo a ce ana neman jama'a kuma a sake dawo mana? Mu da me za mu koma fuskanci jama'a, tunda mu ne dai muna nan, mu yan jam'iyyar APC ne, mu muka wahalta mata, da mu aka kafa ta, amma an zo an kafa ana ɗebo kowanne tuma da kowanne ɗan fasa-fasa mu shaƙwai, ana ɗaukan mukamai ana ba su. Mu ko muna nan zaune kullum muna tuni muna mun yi haƙuri. To saboda haka yanzu fa haƙurinmu ya fara ƙarewa a siyasance.
Amma menene zai hana, kamar yadda kuke faɗa, shi ba da shawara ba wai sai mutum yana da wani mukami ko wani abu makamancin haka ba. A matsayinku na 'yan jam'iyya kuma wanda har kuke da ƙungiya, me zai hana kuma ku iya budawa domin ku ga kun je kun ba da shawarwarin ku kuma ga shugaban ƙasa don ganin an ɗauki mataki?
To shine wannan abubuwan da nake gaya maka, mun shiga kafafen yada labarai da dama muna ba ruwa, amma shi mai girma shugaban kasa ai mutum ne wanda ya ce shi baya sauraron social media, amma yau idan ya ba mu dama mun matsa kusa da shi, ai za mu samu damar da za mu ba shi gudunmawa, za mu ba da gudunmawarmu a shawarce, za mu kuma faɗa a ji, za mu kuma zuwa mu gaya mutane ga halin da ake ciki. Amma mu da al'ummar da suke ganin mu muka sa su suka zaɓi wannan gwamnati, an kulle mu. Wasu ma suna mana dariya, wasu na ganin cewa ai an caje mu ne a ƙasa, ba mu da hanya ko ba a san mu ba. To abin da nake so nuna maka, wannan tafiya tamu da wannan ƙungiya tamu ta Mandate Group da ni kaina mai girma shugaban ƙasa, ba muna neman cewa wai a san mu ba ne. An san da mu, an sa aikin da muka yi, musamman mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro ya san da mu, ya san da aikin da muka yi. Shi shugaban ƙasa mun tattauna da shi sau da dama akan yanayin yadda za a ci zaɓen nan. To tun da aka ci zaɓen nan, ya kamata a ce mun san me ake gudanarwa a gwamnati, amma kullum muna ganin abubuwan da ake yi wanda suke da buƙatar gyara ne. To shi yasa muka yi cewa to bari mu fara da wannan a karo na biyu, mu fara gaya musu kurakuran nan. Idan har aka yi wasa aka zo fa aka faɗi, mu fa babu laifinmu a ciki, domin mun yi iyayenmu, amma an yi kunnen uwar shegu da shawarwarinmu. Kuma akwai maganganu da dama na sirrin jam'iyyar APC wanda mu 'yan cikinta ne mun santa, amma muna ba da shawara a dubi lamarinmu. Al'ummar da muke da ita suna nan a ƙasa, a iya Kano sama da mutum 13,364 executive member wanda suka yi masa yaƙi a matsayin foot soldiers nasa suka nemi wannan ƙurar. A jihar Jigawa muna da mutum sama da 6,000, a jihar Katsina muna sama da mutum 6,000. Har yau ba mu koma musu mun ce ga irin tagomashin da mai girma shugaban ƙasa ya yi mana na ya yaba ya gode da irin gwagwarmayar da muka yi masa ba.
Kana nufin 2027 da wanne baki za mu koma mu kalli wannan al'umma a ƙasa mu ce musu su sake zaɓo wannan gwamnati? Ko wanda suke Abujan ba a ganin su sai idan buƙata ta taso su ne za su dawo su nema masa. Dukkan makaman da ake a gwamnati a jam'iyyar APC a wannan gwamnatin mun sani wallahi ba zai kai mu gaci ba. Saboda haka muna ba mai girma shugaban ƙasa shawara ya duba musamman wannan ƙungiya. Akwai irin mu da yawa wanda aka wafantar, ban ce ni kaɗai ba ne, amma a dawo a duba a gyara. Idan ba a gyara ba muna da abin da za mu dawo mu sake faɗa.
Idan aka ci gaba da tafiya haka ba a yi muku wani abu wanda kuke tunani ba, a matsayinku na ƙungiya guda, me kuke tunanin za ku yi?
Abubuwan da za mu 'yan jam'iyya ne, za mu iya zama jakin maginiya sai mun so a ci kasuwa. Siyasa ce dama ana yin ta ne don ka amfana ka amfanar da al'umma. Saboda haka akwai hanyoyin da za mu bi mu nuna fusatar mu da fushinmu. Muna nan cikin jam'iyyar APC, ba wani guza ba, domin jam'iyya ce wacce mu muka kafa ta, amma ake ganin cewa kamar akwai wanda suka fi mu farcen susa, bari a yi da su. To idan har da su za a ci gaba da yi, a jira a ga me zai faru. Za mu iya zama jakin maginiya. Saboda haka siyasa ce, amma har kullum ba za mu ce mu mun yi fushi mun fita daga jam'iyya ba, amma za mu iya nuna fushinmu a siyasance a jam'iyya. Matsayin mu na 'yan jam'iyya ba zai ka kafa gidanka ka rusa shi ba, amma barakar da take a gidanka to ya kamata ka bayar. Tun muna bayar da ita a sirrance, za mu fito duniya mu faɗi matsalolinta. In an gyara a samu nasara, in ba a gyara ba ga munan ga 2027 nan.
A daidai lokacin da wannan barakar take kunno kai, ga shi 'yan jam'iyyun adawa a Najeriya sun yi wata haɗaka wadda za su tunkari kakar zaɓe ta shekarar 2027, wanda a daidai wannan lokaci suka cimma matsayar jam'iyyar ADC wanda yanzu take garin Dango.
Haka.
Ya kake ganin a wannan mataki nasu?
Wannan mataki nasu, in dai jam'iyyar APC a wannan matakin ake tafiya, an ɗauki masu riga da stati, ɗan wane jikan wane, ɗan gidan wancan jikan can, ba su waye suka yi wa jam'iyya aiki aka samu ƙuri'a aka haye ba, to wallahi na ma tabbatar maka sakamakon da zai biyo baya sakamako ne wanda ba mai kyau ba, ba zai wannan jam'iyyar kyau ba. Amma har yanzu muna da sauran lokaci, guri bai ƙure mana ba. Mai girma shugaban ƙasa ya san abin da yake yi, ɗan siyasa ne, shi sa muke fitowa mu gaya musu. A Kano akwai irin su mai girma deputy senate president, sun san mu, sun san wahalar da muka yi. Muna mai kira da babban murya domin su ji wannan koke namu. Shi NSA mai girma yayana Malam Nuhu Ribadu ya duba ya gani, ba wai mu bakinsa ba ne, ya sani wannan abin da muke yi duk muna yi ne fa dan a gyara, a zo a gudu tare a tsira tare. Amma ina mai tabbatar maka wallahi tallahi bakin ciki irin na siyasa idan ba a gyara ba, mu ɗin da ake ganin kamar ba mu isa ba, mun isa. Domin ita siyasa a ƙasa take, ba a Abuja ake yin ta ba, a ƙasa take. Kuma su wayannan da ake gani sun wanke riguna da stati sun tafi, ranar zaɓe babu su, babu matansu, babu 'ya'yansu. Mu ne muke wahala da jama'a, an mu da jama'a, mun kashe kuɗaɗenmu, mun kashe lokacinmu, mun kashe lafiyar jikinmu, mun sadaukar da rayukanmu, mun sa rayuwarmu cikin haɗari wajen neman nasarar mai girma Bola Ahmed Tinubu. Yau kuma mu ne sai mun zo muna bibiya, muna kokan arziki, a zo a duba al'umman nan da muka sa suka yi aikin nan, su ga cewa mu ma an daraja mu, an mutunta mu. Ai wannan abin akwai gyara. Saboda haka amma da sauran lokaci, kamar yadda muka zo karo na biyu wannan hirar muka yi da ku, karo na uku idan na dawo akwai magana mai kauri wadda za ka ji abin da yake cikin jam'iyyar APC. Amma duk da haka shi mai girma shugaban kasa mun san mutum ne jajirtacce, amma wayanda suka kewaye shi ne ba sa ba shawarar da ya kamata. Saboda haka muna kira ga mai girma shugaban kasa, muna fatan wannan sako zai je gurinsa. Wannan ƙungiya ta Mandate Group Kano State Chapter ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sale Umar, muna masa tuni, mu yawa alkawari a Kano ba wanda shugaban kasa yawa alkawari idan Allah sa aka kafa gwamnati za a ba mu dama mu ba da tamu gudunmuwar kamar wannan ƙungiya tamu ta Mandate Group. Ba dan ko banna da hujjojin da nake ce maka zan tabbatar maka da su, amma maganganun nan da na yi idan har ana ganin ba haka ba ne, ina da hujjojina da na ce mukaman nan sai da su ake yi a cikin jam'iyya.